Idan baka san wannan gaskiyar ba gami da noma a ƙasar Nijar, wato noman rani.
Samu ya gyara, don babban aiki gare mu. Noma kai mun ka sani, mai kayan kora yunwa. Noma kai mun ka sani, mawarin arzikinmu, ko da wuri da noma mun ka wara, shi muka gada tun da wari.
Inda Nijar ta zama ta lamba ta ɗaya a ƙasar Afirka. Za mu zo cikin bidiyo inda za ka ga inda ake bayani, inda kuma abin da aka samu a ƙasar Nijar, musamman a cikin wannan shekara ta 2026, inda noma ya samu albarkatu na shekara 2025, noma wanda ake yi na shekara, wato noma hatsi da dawa da sauransu dai. To za mu zo inda muka magana cewa ɓangaren noman rani, inda wato inda ake noman albasa da noman su tafarnuwa da noman su attarugu da sauransu, kai wato har da kwamfutar, inda ƙasar Nijar take ɗaukar wannan arzikin take kai su ƙasashe tana sayar da su, don ta nuna ma ƙasa da ƙasa cewa Nijar ha tana da arziki, bata dogara da Iranan ba, bata dogara da petrol ba, ta dogara da kanta ne da noma. Masha Allah, Nijar ta samu ta zama ta ɗaya a lamba ta ɗaya a cikin ƙasar Afirka ɓangaren noman rani. Shin za ka so ka ji wannan labarin? Idan kana so ka ji wannan labarin, cikakken labarin, to ya kamata ka tsaya ka saurara tun da farko har ƙarshe. Za mu nuna maka inda aka zo a cikin jihar Tawa, inda aka yi bayani, inda aka tambayi manoma suka kawo kuma nasu gudunmawa, shawarwari yadda ya kamata a ce manomi ya bi da ya yi nasara. Musamman Nijar, masha Allah, ƙasa ce ta ƙasar noman rani, inda bana a shekara 2026 ta zama ta ɗaya. Mu taɓa mu Nijar kuma mu yi murna da mu 'yan Nijar ne, mun ci nasara. Wato AES za ta ci gaba cin nasara a kan cikin harkar noman rani. Masha Allah, za mu je cikin wannan bidiyo, kada ku manta. Wannan shine gonar albasa, inda albasa masha Allah bana ta yi albarka. Ga ta nan ana ɗauka za a kai su ƙasar Benin da Najeriya da sauransu a wajen yankin Afirka. Nan ne ake ɗauka su daga nan kuma ana iya kai su ƙasashen waje su ma zan amfanin su na yau da kullum, inda muka amfani mu ma kamar haka su ma suke amfani da albasa. Duk inda ka san ana abinci, albasa tana nan wurin nan, kuma dole sai da albasa. Ka ji yadda ake yi juya ta a kasuwannai. Nan a kasuwar cikin jihar Tawa ne, wato yankin wajen Afalla, inda ake noman rani na albasa da shu da sauransu ne. Ga wannan yake bayani.
Mai mahimmanci ba, ya kamata 'yan uwana su dinga sake kala. Menene canza kala? In ka yi albasa farko ka ci unhwaninta, ya kamata ka gama da wani tugande ko wani kwambitar. Shi nake so yi kira ga 'yan uwana manoma.
Nan kuma gonar tumatir ce, inda aka shuka tumatir, shi ma ya albarka game da albasa gaba ɗansu. Wato shi ne nan kuma tugande. Shi yasa aka ce muku Nijar ta zama ta ɗaya a ɓangaren harkar noman rani. Masha Allah, Nijar babbar ƙasa ce. Labusan nuno zancen ƙasa ne. Mun gode ma Allah, kuma Allah ya taya Abdurrahman Tchiani riƙon mulkin ƙasar Nijar. Masha Allah, kun ga dai yadda Nijar take ta haɓaka a ɓangaren noman rani. Idan wannan bidiyon ya burge ka ko ya baka sha'awa, to ka danna mana subscribe kuma kai mana comment ka ce yayi kyau. Idan ka da wani fata alkhairi ƙasar Nijar, kai mana fata alkhairi. Mun gode sosai. Kada ka manta wannan channel ne mai suna Mahangar Nijar da Mali da Burkina Faso. Za su kawo muku abubuwa na da yawa, musamman shawarwari na harkar noman rani, musamman da harkoki na technology za a kawo muku su na yadda za ka yi ka samu ka yi incin kanka. Za mu kawo su ba tare da insha Allahu mun ɓata lokaci ba.
Yanzu ga ta kaga 6000 la muka saida ta, mu ma jika 5 na muka saida, sai mu samu jika guda mu saida.
Kamar yanzu ga roba da mu da ta albasa ta yi tsara, mu zamanin saida ta har 6000, jika 6. To yanzu ta koma 300. Muna saida har jika da 50, har jika. Wanga kwano da albasa ta yi tsada ya zama har jika 2. Yanzu Allah ya ka sauƙi. Yanzu muna saida 150, har dala 100 muna saida tiya. Kenan Allah adda sauƙi, Allah shi ka sauƙi. In Allah ka sauƙi babu wanda ya hana shi.